Ta ƙarshe sai maganar 'yan sandan jihohi. Na ga DWTV sun sa da wasu daga cikin kafofin yaɗa labarai, Sufeto Janar na 'yan sanda ya yi magana na ƙasa yanzu. Ya faɗi cewa a situation ɗin da Najeriya take ciki yanzu, take fama da rigingimu na ƙabilanci, ɗaukar 'yan sanda na jihohi a Najeriya yana da mugun matsala. Balma hasali hasashen da wasu masu lissafi suka yi, inda yanzu za a ɗauki 'yan sandan jihohi a Najeriya, ɗaya ne daga cikin hanyar ɓallewar ƙasar gaba ɗaya. Saboda yanzu daga tsallaken gada abin da ya can, kowace jiha an ɗaukan mata 'yan sanda, an ba su training, an ba su makami a zamanance irin wanda ake ba jami'an tsaro. Nan da aka tare gada daga can, aka ce an ja layi ƙasar daga nan su yi nan, na can su yi can, wani abin bai taimaka ba. Sannan ku duba ku gani, idan za a ɗauki ɗan sa kai, babu isasshen takamaiman albashi, babu allowance, babu fansho, ba maganan mai gratuity, ya zamanto nan matsalolin na faruwa a jiha. Kuma ku duba ku gani, daga lokacin da aka ce an ɗauki 'yan sa kai a kowace jiha ba tare da kiran sunan wata jiha ba, ku duba ku gani, matsalar tsaro sauƙi te ko ƙara lalacewa ta yi? A wannan mutane ne za su zama alƙalai ko kuwa? Sai ku duba ku gani. To in haka abin yake, wannan maganar da Sufeto Janar na 'yan sanda ya faɗa, a halin da Najeriya take ciki, a zo ɗaukar 'yan sa kai a jiha, kaga an ɗauki ƙabila ɗaya kaɗai a aikin da ba albashi cikakke, ba allowance, ko ba maganan fansho, ba gratuity, ya kake tsammanin idan an zo za a ɗauki aikin da yake yana da albashi da allowance da fansho da gratuity a jihohin yanzu? Saboda mu shawarar da muke ba gwamnati, ta ƙara adadi na 'yan sanda a ƙasar, sannan a gyara albashin wa dukkan ƙasashe na duniya. An yadda cewa da masana akwai ababen da aka ɗauko sojoji aka saka cikin rigimar nan wanda asali ba aikinsu ba ne, aikin 'yan sanda ne. Kowa ya san wannan. Saboda mu muna ƙarfafa cewa gwamnati ta ƙara jami'an tsaro, adadi na 'yan sanda a matakin sama, sannan a gyara albashin 'yan sandan nan. Wala zai fi zama alheri, kamar yadda shi a matsayinsa na jami'in tsaro yake hasasowa, yake faɗar ga abin da zai faru, ga yanayin yadda situation na ƙasa take ciki, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Ai mun buga misali kwanaki da wata da Jos da rigima ya faru. Bayan an zo an yi rigima, aka zo gwamnan ya zo ya kafa kwamiti na tsaro a jihar. Sai ya zamanto a jihar da take da masu addinai biyu ana samun problem, sai ka zo ka kafa kwamitin tsaro, sai kuma ya zamanto ka ɗauki duk 'yan addini ɗaya kasa, ɗaya ɓangaren da ake rigima da su babu ko mutum ɗaya da yake wakilta su. Wannan idan 'yan sandan jiha aka ba da dama aka ce a kafa, ya kuke tsammanin ɗaya ɓangaren wanda ba addinin shi suke ma, me kuke tsammanin zai biyo baya? Kaga sai yanda hali. Wanda haka mu wannan ita ce shawarar da muke ba. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace.